Foreman a lokacin ba wanda yake iya nasara da shi. Ana boxing din lokacin round 15 ne, amma tun shekararsa kusan 4 ba wanda ya wuce round biyu bai buge shi ba. Amma Muhammad Ali da ya aka kammala, aka ce aka yi ka zo ka buge shi, sai ya ce daga Allah ne. Ya ce, "It's not my power but from Almighty God Allah." Ya ce ba ni ba ne, Allah ne ya yi, abu ne na Allah, ba daga. To me yake naka da'awa yake na addini? Sai ya ce wa masu interview da shi, yan jarida, ku je ku duba local masallatai a nan, ku nemi booklets akan addini ku karanta. To wannan Allah da za ku gani a masallaci ana rubuta abin da ya umarni, da karfinsa ne nasara. Wannan fa a boxing kenan. To riko da addini ya sha wahala. Wanda yake bayyana maka duka menene ya shiga cikin wadda ta'ifatun min ahlil kitabi law yudillunakum. Inda a lokacin ya yadda addinin, da fa ya huta, da fa ya huta. Duk abin da ba a so addinin ne. Yau idan kowa za ka samu kowace ni'ima sai ka yadda addinin, to ba ruwan kowa da kai, ba wani mai zagi ya daina, mai kazafi ya daina, mai sharri ya daina. Mai dalili? Addinin da ka riƙe. Kuma har a yanzu haka ne. Yanzu akwai wasa da ake na mixed martial art, UFC. Akwai wani bawan Allah da kwanan nan nake bin tarihinsa, na ga irin wahalhalun da yake shiga. Bilal Muhammad dan Palestine ne, ya iya wasan, yana ta nasara, amma duka wurin ana bincike wai me yasa ba a son sa, ba wanda ke son sa. Laifinsa dai me? In ya shigo cike yana sujudu shukur in yayi nasara, akan wannan ba a son sa. Akwai su da dama, kawai siffatuwa da addinin sai zama ba a son ka. Irin su Khabib Nurmagomedov, duka musulmai ne, za su kira Allah, za su siffata da Allah, amma akan wannan in suka shigo filin wasan, duk da iyawansu, shi Khabib ya yi wasa har ya yi ritaya ba taɓa nasara a kansa ba a duniya. Tun da ya zama professional ba a taɓa yi ba. Amma laifinsa dai mai dalili? Yana bayyana addininsa. An yi ya kawo matarsa public a gaggasa ita, ya ce a matarsa iyalinsa ne ta zauna a gida, ba zai kawo ta ba, shi ba zai yi ba. So duk ya shiga cikin wadda ta'ifatun. Wannan fa masu wasanni ne da gajeren wando, kuma wani wasan ma ana yi ko riga babu. Ba wai a riko suka yi wani abu na fili ko na advocating addini ba, abu ne mai sauƙi. To ita sunna ce ta Allah, kullum kai riko da addini sai ka zama mai haƙuri. Kuma matsalar ɗaya ne, shine addinin da ka riƙe, ba kai ne ba a son personality ka ba, a'a, addinin ne ba a so. In za ka watsar da shi ka zama ɗan duniya, to ba ruwan kowa da kai. Amma in dai za ka riƙe, to kuma shi kenan. To amma sai ka ci gaba da riƙewa. Ita ƙarya lokacin ta takaitacce ne. Alkadhibu sa'a wal haqqu wasidiqu ila qiyamis sa'a. Ita gaskiya tana da awa ɗaya ne, gaskiya ƙarya tana da awa ɗaya ne, gaskiya kuma har tashin kiyama.